والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya mai albarka a wannan masallaci na anguwan Gado da ke cikin garin Bauchi, wadda muke darasi a cikin wannan littafi na Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalin, littafin al-Imam Nawawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Muna cikin babun fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha, babi da yake umarni da kiyaye abin da aka sani na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma laddubanta. Mun dakata kan hadisi na farko, za mu tashi kan hadisi na biyu insha Allah ta'ala. Malam ya ce asani, hadisi na biyu a cikin wannan babi. An Abi Najih al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Najih al-Irbad ibn Sariya. Yace wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi mana wa'azi, mau'izatan baliga, wa'azi ne wadda ta kai makura wajen tasiri a zukatan mutane. Daga cikin tasirin wa'azin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana, ya ce wajilat min halqulub, sai da zukata suka girgiza saboda tasirin wannan wa'azi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana. Wa zarafat min haluyun, saboda tasirin wannan wa'azi sai da idanuwa suka zub da hawaye. Waɗannan ɗabi'a guda biyu, ai wa'azi zuciya ya kaɗa, ai wa'azi ido ya zubar da hawaye. Waɗannan ɗabi'a guda biyu sifa ne na zuciya mai imani. Dukkan wani mutum musulmi wadda ɗayan waɗannan abubuwa guda biyu ba su faruwa da shi a lokacin da ya ji maganan Allah ko ya ji maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata da cewa rauni ya shiga cikin imaninsa. Domin Allah ya faɗa cikin Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Bayin Allah masu imani, idan aka ambaci Allah, zukatansu yana girgiza. Wannan shaida ne kaga da Allah ya bayar akan masu imani. Ambaton Allah yana sa zuciyarsu ya girgiza. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan kuma aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, tana ƙara musu imani. Malam Salih ibn Uthaymin, Allah gafarta masa, a sharhin da yi ma wannan littafi na Riyadus Salihin, da yake bayani akan wannan aya, yake ambaton rayuwar magabatanmu a baya, yadda suke tasirantuwa da ayan Alƙur'ani, yadda suke tasirantuwa da hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Ba ma ka karanta wa mutum ayan Ƙur'ani kawai ba, inda za ka ce da shi wane ka ji tsoron Allah, in a tsaye yake sai ya nemi waje ya zauna, saboda ƙafansa baya iya ɗaukan jikinsa, ƙafansa zai kama rawa sai da ya nemi waje ya zauna, saboda tasirin wannan kalma a zuciyarsa. Zuciya ne mai imani. In ko yana riƙe da wani abu a hannunsa sai ya nemi waje ya aje, in ba haka ba abin da ke hannunsa zai faɗi. Wallahi kawai saboda ka ce masa ya ji tsoron Allah. Tasirin wannan kalmar a wajensa. Akwai wani daga cikin sarakuna na musulunci, wani gwamna cikin gwamnoni da aka naɗa shi, Umar ibn Abdul Aziz, ko afwan Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sako ne ya tura masa a takarda, wanda iya abin da wannan takarda ya kunsa shine tunatar da shi tsoron Allah. Yana gama karanta wannan takarda sai ya naɗe, ya haɗa kayayyakinsa ya dawo Madina. Ke wannan shugabanci da aka bashi ya aje, saboda tasirin wannan kalmar a zuciyarsa. Babu wani abin da ya sa a yau kake kallon idanuwan mutane ya bushe, zuciyarsu ya ƙeƙashe, wallahi sai saboda tarin zunubi da saɓon Allah. Zunubi da saɓon Allah in ya taru shi yake sa zuciyar ɗan adam sai ya ƙeƙashe. Duk ayan da zaka karanta ba za ta yi tasiri ba, duk hadisin da zaka karanta ba za ta yi tasiri ba. Wadda zub da hawaye da zuciya ya kaɗa lokacin da aka ambaci ayan Allah ko hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, sifa ce ta zuciya mai imani. Idan ka dubi rayuwar magabatanmu, Allah gafarta musu. Aisha tana bayanin ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam game da Alƙur'ani. Idan Annabi yayi ƙiyamun laili, yayi sallan dare, inda zaka shigo ɗakinsa, inda ya saka goshi yayi sujjada, zaka ɗauka ruwa ne aka zubar a buta. Hawayensa inda ya zuba a wajen. Wata rana wata baƙuwa ta shigo gidan al-Imam al-Auza'i, Allah ya masa rahama. Da ta dubi inda yake sallah sai ta ga wajen ya jiƙa shakwab. Sai take faɗa wa matarsa, don me zaki bar yara su zo inda yake sallah su yi fitsari? Ta ce ba fitsari ba ne, hawayensa ne na sallar da ya jiya da daddare. Mutum yana mamakin cewa ta yaya ne haka yake iya faruwa, saboda zuciya ne mai imani. Albara ibn Azib radiyallahu anhu yake bayanin wata rana suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa a Madina. Babu tazara tsakanin masallacinsa da makabartan Madina. Ya ga jama'a tari guda, yake cewa da sahabbansa, alama ijtama alaiha ula, waɗancan taron me suke? Aka ce masa ala qabrin yahfirunahu, kabari ne suke tonewa, gawa za su binne a cikin kabari. Bara'u ya ce fa fazi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya firgita, bai ce ma kowa komai ba, ya tashi cikin sahabbansa.
Bai tsaya ko ina ba sai inda ake binne wannan gawa. Nabi alaihi salatu wassalam da isansa, Bara ibn Azib ya ce fajatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rukbatayhi. Annabi sai durƙusa akan ƙasan da ake tonon kabari da gwiwarsa. Yace faji'tu min bayni yadayhi li anzura ma yasna. Na zago ta gaban Annabi alaihi salatu wassalam don na kalli me zai. Yace fa baka hatta balla thara min dumu'ihi. Annabi ya dinga kuka, wallahi sai da ƙasan kabarin da ake tono inda idonsa yake sai da ya jika. Sannan ya ɗaga ido ya ce da sahabbansa, ai ikhwani limithli hadha al-yawm fa'iddu. Saboda zuwan irin wannan rana ko ai makansa tanadi. Mahallu shahid, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kuka da ya jika ƙasan kabari da hawayensa. Ku kalli Sayyidina Umar, ku dubi Abdullahi ibn Abbas, saboda yawan kuka sai da fuskar su yayi alaman baki, inda hawayen yake zuba sai da ya tabo, saboda tasirin Alƙur'ani. Sayyidina Umar ayan Qur'ani aka karanta, inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, sai da kwana 20 a gida bai fitowa ko sallah. Kowa yana zuwa gaishe shi a matsayin mara lafiya. Yau ina za ka samu zuciya irin wannan? Yau in ka kalli social media za ka ga abun mamaki. Kwanaki ina bi sai nake gani wai ana ce shirin fim na 'yan wasan kwaikwayo, wai ana cewa wannan drama ya yi sanadiyar kukan miliyoyin mutane. Har ana ƙoƙarin a tabbatar da cewa ba ma wanda ya kalli wannan fim ɗin wanda bai zubar da hawaye ba. Drama ƙarya ce, shiri ne. Yau a gaban 'yan drama ake kuka. Wani Indiya zai kalla shirin mutanen Indiya ya zauna yana zubar da hawaye a idonsa. Wani tim ɗinsu na wasan ƙwallo za a ce dinga zubar da hawaye har majina na fita a hancinsa. Baya tuna cewa akwai ran mutuwa a gabansa, tuna wannan rana bai taɓa sa shi ko ƙwalla ba. Ran da za a naɗe shi cikin likafani a binne shi shi kaɗansa, bai taɓa tuna wannan zubar da hawaye ba. Ran da zai tsaya gaban Allah ya amsa tambaya akan rayuwarsa duka. An shababihi fi ma afna, ta ina ya karar da ƙuruciyarsa. An umrihi fi ma afna, rayuwarsa ina ta kare. An jismihi fi ma abla, jikinsa a ina ya tsufar da shi. An ilmihi, iliminsa ma za a mila bi, aikin mai da shi. An malihi, dukiyar da ya tara, min aina tasabu, a ina ya samu kuɗin, a ina ya karar da kuɗin. Duka wannan za a tambaye shi, bai dame shi ba, bai ma taɓa zubar da hawaye dalilin wannan ba. Wannan yana gwada muku yadda al'ummarmu suka kai makura wajen lalacewa. Wadda Ibnul Qayyim ya ce ma duriba al-abdu bi uqubatin ashad min qaswatil qalb. Babu uqubar da Allah zai yi wa ɗan adam, wallahi uquba mafi tsanani sama da ƙeƙashewar zuciya. Yace wa ma khuliqatin nar illa li idhabatil qulubil qasiya. Ibnul Qayyim ya ce Allah bai halicci wutar jahannama ba sai dan ta narka zukatan da suka ƙeƙashe. Me yake haifar da bushewar zuciya? Shine tarin zunubi. Yau abubuwan da muke gani da Allah bai so, abubuwan da muke ji wanda Allah bai so. Yau kana iya cewa rayuwar mutane kusan ɗungurungum ɗinsa ana rayuwa ne cikin fusata Allah da ayyuka na asha. To wannan yana gwada mana cewa duka zuciya mai imani tana tasirantuwa da ayan Allah.
Kuma shaida ne, kaga da Allah ya ce innamal mu'minuna, innama kaga adatu hasr, takhsisu shay'in bi shay, wanda baya cikin wannan baya ciki. Iyaka waɗanda suke da imani su ne wanda in an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu yana girgiza. Kaga idan an ambaci Allah baka jin zuciyarka ya girgiza, yana gwada cewa waɗannan mutane da Allah ke bayani a kansu baka cikinsu. Idan ambaci Allah zukatansu na girgiza. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, in ko aka karanta musu ayoyin Allah yana ƙara musu imani. Kaga shi yasa al-Irbad ibn Sariya ya ce annabi ya mana wa'azi, wa'azi ne da ya kai makura, wadda wajilat min al-qulub wa zarafat min al-uyun, zukata sai da suka girgiza, idanuwa sai da suka zubda hawaye. Fa kullu muka ce ya rasulullah, ka anna mau'izatu muwaddi, ka ce wannan wa'azi naka wa'azi ne na mai bankwana, ka ce wannan wa'azi naka wa'azi ne na mai bankwana. Don haka suka ce ma annabi fa ausina, in ma dai hukuncin Allah ya cin maka, in ma dai wa'azi ne na ƙarshe da za ka yi mana, akwai abin da muke so ka yi mana wasiya. Meye wasiyar da za ka bar mana shi? Qala ya ce usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da jin tsoron Allah, wa sam'i wa ta'a, da kuma jin umarni na shugabanninku da kuma yi musu da'a. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ko da wanda ya zama shugaba a kanku bawa ne mutumin Habasha, wanda ya yi musu misali da wannan, domin ya san ɗabi'a na Larabawa kafin zuwan musulunci akan ƙyamatar mutumin da yake baƙin fata. Ya ce to a ji umarninsa kuma a masa ɗa'a, ko da bawa ne baƙin fata mutumin Habasha. Annabi ya ce wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa daga cikinku, to babu ko shakka zai ga rarrabuwa da saɓani da bambance-bambance mai tarin yawa. Yau mu da muka zo a ƙarshen lokaci, gashi nan muna gani. Wanda ya tsawon rayuwa zai ga bambance-bambance da rarrabuwan kai da saɓani mai yawa, kuma duka da sunan musulunci. Misali, hadisin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ambaci rarrabuwa da Yahudu suka yi, da Nasara suka yi, da rarrabuwar da al'ummarsa za ta yi, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa wannan hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa. Bayan Annabi Musa alaihi salam ya koma ga Allah, Yahudu sun raba abun da ya zo da shi na addini ƙungiya 71. Annabi ya ce kuma kullu afin nari illa wahida, 70 a cikin wuta za su tafi, sai guda ɗaya ne kawai. Jahilin mutum shi yake hukunci da yawa. Yanzu za ka haɗa 70 da guda ɗaya, za ka haɗa ƙungiya 70 da guda ɗaya. Waftaraqatin nasara ala 72 firqa. Nasara sun rabu gida 70 da nawa? Da biyu. Annabi ya ce kullu afin nari illa wahida, 71 duka wuta za su tafi, sai guda ɗaya ne kawai. Sai annabi ya ce wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, ni kuma al'ummata za ta rabu, za ta kakkasu gida 73. Ya ce kullu hafin nari, 72 dukka wuta za su tafi, illa wahida, sai guda ɗaya ne kawai. Ba wanda yake ruɗuwa da yawa sai mutumin da ba yi da haske na ilimi, bai san addini ba, bai san tsarin Allah ba. Bai wuce kwanaki 3 ba nake ganin wani ya yi posting da ya ga gungun jama'a ƙasar Iran kaman ƙasa waɗanda suka halarci jana'izar Ali Khamenei. Sai ke ce yanzu wani fa daƙiƙin, wani jahilin, wani kaza ɗin jira yake duk a ce waɗannan jama'a ɗan wuta ne ko akan ɓata suke. A ce duk wannan mutanen akan ɓata suke. Yana tabbatar da hukunci ma wani wanda wannan sifar su. Ba da wuta ko ba da aljanna aikin Allah ne. Waye mutum da zai ce wane ɗan wuta, wane ne ɗan aljanna? Da wutar da aljanna taka ce. Wannan ba ƙida ce ta Ahlus sunna. Duk lalacewar mutum an ga ƙarshensa. Duk shiriyar mutum an ga ƙarshensa. Wa yake da iko da zai hukunta wuta da aljanna ma wani? Babu. Domin duka na Allah ne. Annabi ya ce za a rabu 72, 73, 72 a ciki ya ce kulluha finari illa wahida. Wacce ce guda da za ta tsira? Ya ce ma ana alaihi wa ashabi, wadda ni da sahabbaina muke kai. Kaga magana kare. Kaga magana kare. Ɗariƙa na Tijjaniya shine abin da annabi da sahabbansa suka yi. Ɗariƙa na Ƙadiriya shi annabi suka yi. Annabi da sahabbai shi'a suka yi. Annabi da sahabbansa khawarijanci suka yi. Annabi da sahabbai jami'a suka yi. Murji'a suka yi, ƙadariya, jabariya, duk waɗannan aƙidu annabi ba da sahabbansa ba suka yi, shi suka yi ba. Ba ana alaihi wa ashabi shine abin da Ahlus sunnati wal jama'a suke kai. Abin mamaki shine kusan in ka cire shi'a, duk waɗannan ƙungiyoyi kusan ce musu ake Ahlus sunna, su ma cewa suke su ne Ahlus sunna. Amma ba magana ne na baki ba, aiki. Yanzu kun ga mu ga muna nan muna bayanin sunnan manzon Allah. Babun fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabi, a bayani akan kiyaye sunnan annabi da mene da ladubanta. Wasu kuma ga sunan wazifa suke, ba kowa da hanyar da ya kama ba. Annabi yayi wazifa, amma yayi wannan abin da muke yi, hadisai ya karanta ma al'ummarsa, kuma yanzu mene shi muke yi. Yau duka waɗannan za ka yi mamaki yadda aka ɓata wa musulmai hatta ƙwaƙwalwa, hankali, aka wayi gari da yawan mutane ba sa lissafin. Wallahi akwai abin da ba sai da ilimi ba ana iya gane ɓacin abun da muninsa. Ba sai da mene? Ba sai da ilimi ba. Na yi misali ma wasu. Yanzu ku dubi Ali Khamenei, jagoran Shi'a na Iran. Tun yaushe aka kashe shi? Farkon azumin watan Ramadana. Wata nawa zuwa yanzu? An shiga wata na huɗu. Amma yana zauna yana aje ba a binne shi ba. Wani shari'a ne wannan? Wani addini ne wannan? Sai a satin nan aka fito da gawan, kuma aka sanya kwanaki 7 na jana'izar. Sai jiya Alhamis ne dama ranar binne, kwana 7 na jana'iza. Wani addini ne wannan?
Yau za a saka gawa a akwati, bai da bambanci da yadda Kiristoci suke. A liƙa hotunan mamaci a jiki, a saka fulawa a jiki. Duka wani jagora na Shi'a da ya mutu aka za ku ga a ƙasar nan ma aka. Wani na kallon wannan abin musulunci ne. Bambancin mu da su kawai bambanci ne na fahimta. In ji wa? Yau ɗariƙu za su fito a fili suna fatawa na halaccin a roƙi annabi, ko da bai da rai a nema a wajensa, a rantse da shi. Babu ko shakka, Nabi alaihi salatu wassalam abin da ya faɗa ya tabbata, wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Me mafita? Fa alaikum bi sunnati, ku riko da sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, kuma ku riko da sunnan waɗannan khalifofi na wa shiryayyu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhu. Ku yi riko da sunnata da sunnarsu. Jiya nake kallon wani mutum a jihar Kano, jahili murakkabi, jahili murakkabi, yana amfani da mabiyansa a shafi na yanan gizo, yana halatta wa mutane auren mutu'a, tare da cewa shi ɗariƙa yake, kuma shi ya ce ba zai mutu ba, cewa annabi ya sunnanta wa al'umma wanda ya zo ya hana auren mutu'a shine Sayyidina Umar. Allah, mun gode maka da ni'ima na shari'a. Yau in ka dubi Kitabul Hajji, abunda fa ake magana Sayyidina Umar ya hana tamattu'i ne, haɗa hajji da umra a tafiya guda. Hadisin Imran ibn Husayn, magana fa tamattu'i ne na aikin hajji, ba magana ake akan mutu'a da ake ba, cewa inda mutane sun yi riko da wannan sunna na manzon Allah na mutu'a, da zinace zinace yayi karanci. Yanzu ku kalli abin da hukumar ƙididdiga ta fitar. A duk rana a Najeriya ana haifan yara 7,000. A duk shekara a Najeriya ana haifan yara miliyan 7. Miliyan 7 a duk shekara. Ba a yin fa mutu'a kenan. Wannan shine abin da hukumar ƙididdiga ta ba da. A shekara ana haifan yara miliyan 7. Yau aka ce a je a yi mutu'a, kuna ga za a kai miliyan nawa? Inda an yi riko da wannan sunna na manzon Allah, da yanzu haka zinace-zinace ya yi karanci. Don haka suna halatta wa mutane a je a ta auren mutu'a. A je a yi ta auren mutu'a. Duk irin waɗannan hadisai da ya tabbata daga annabi akan haramcin mutu'a, kuma haramci ne ila yawmil qiyama. Cikin wanda suka rawaito hadisin nan ko akwai Sayyiduna Ali. Ranan yaƙin Khaibar, ranan Fathu Makka, Nabi alayhi salatu wassalam ya tabbata a sunnarsa ya haramta mutu'a ila yawmil qiyam. Akwai ran da halaccinsa zai dawo? Babu ranan da halaccinsa zai dawo. Don haka annabi ya ce ku yi riko da sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu, addu alaiha bin nawajib, ku yi riko akan sunnata da haƙwaranku na fika, ku yi riko da ƙarfi. Kuma iyyakum wa muhdathatil umur, ku kiyayi ƙirƙirarrun al'amura. Fa inna kulla bid'atin dalal, duk wata bid'a Bata ce. Annabi hakama ala kulli bid'atin bi dalal. Ya riga yanke hukunci wannan kullun kuma kulliya. Babu maganan bid'a hasana, bid'a sayyi'a, bid'a muharrama, bid'a makruha, bid'a babu. Kullu bid'atin dalala wa dalalatu la tanqalibu ila al-hidayah. Malam Ibn Usaymin ya ce bata kuma baya taba rikidewa da shiriya, bata bata. To ai kuma kuna yin kaza zamanin Annabi an yi, Annabi ya ci dan wake. Shehi yayi misali da waɗannan, Annabi ya yi kaza ne, Annabi ya yi kaza ne. Ai zuwa Saudiya a jirgi shi ma bid'a ne. Shi ma bid'a ne. Kiran sallah da loudspeaker bid'a ne, Annabi yayi. Yanzu waɗannan abubuwan bidiyoyi ne a wajen jahilai ba masu ma ilimi ba. Annabi ya ci shinkafa da miya ne, shi ma ai bid'a ne. Duka waɗannan misalai da ake kawo su ba abu ne da hankali zai ɗauka ba. Ku kiyayi ƙirƙirarrun al'amura. Dukkan wata bid'a ɓata ce, in ji wane? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaita a thalith hadisi na uku, wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, zala tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man ab. Dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda yake. Ƙila aka ce, wa man ya aba ya Rasulallah, wa ko zai ki a ce aljanna ga ta shiga, wa ko zai ki shiga? Qala ya ce, man ata'ani dakhala aljanna. Duk wanda ya mun da'a zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba. Duk ko wanda ya saba mun to haƙiƙa yaki. Wanda ya mun da'a zai shiga aljanna, amma duk wanda ya saba mun to faqad aba, haƙiƙa shi yaki. Ashe bin Annabi alaihi salatu wassalam yana lamunce ma bawa samun aljanna a kiyama. Saba masa yana sa mutum ya samu kansa cikin azaba Allah. Allah ya tsare mu. Rawahu al-Bukhari. Arabi an Abi Muslim wa qila Abi Iyas Salama ibn Amr ibn al-Akwa radiyallahu anhu anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi shimali. Wani mutum ya ci abinci gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam amma da hannunsa na haguna. Faƙala, sai Annabi ya ce masa, kul bi yaminika, ka ci abincin nan da hannunka na dama. Ƙala, sai ya ce da Annabi, la astati'u, badan iya ba. Ƙala, sai Annabi ya ce masa, lastata'ata, ba da ka ko taɓa iya ba. Ma mana'ahu illa al-kibr, babu abun da ya hana shi ya ci da dama sai girman kai. Shi ba shi ya wuce a gyara masa abin da ya na kuskure. Annabi ya ce masa ka ci da hannunka na dama, ya ce ba zai iya ba. Kuma zai iya. Me yasa ya ce ba zai iya ba? Girman kai. Don me kaman shi za a ce masa kaza? Salama ibn al-Akwa ya ce fa ma rafa'aha ila fi, har ya mutu bai iya sake daga hannunsa na dama zuwa bakinsa ba, hannun ba iya zuwa ba har ya mutu, har ya mutu. Fa ma rafa'aha. Idan Annabi ya ce kaza, ba a cewa kaza. Akwai Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan ya ce kakana ya zo ji Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi sai ji ana ce masa Hazan, Hazan damuwa ne, Hazan bakin ciki. Annabi ya ce masa wannan suna naka da mu canja shi daga Hazan ya zamo Sahal.
Ya ce ma Annabi, a'a, ba zan canja suna da mahaifina ya samu ba. Jikansa Sa'id ibn al-Musayyib ya ce fa ma zalat fina al-hazunatu ba'd. Duk zurriyansa sai da wannan sharri na suna bisu, damuwa da bakin ciki sai da ya bai su wannan sunan. Wannan yasa Ibn al-Qayyim ya ce sunan da za ka yi wa ɗa yana da tasiri akan rayuwarsa. In suna mai kyau ne, suna mai sauƙi ne, to zai tasiri a rayuwar ɗan. In ku suna ne na tantiri, to za ka ga tantiranci a tare da ɗanka. Yasa ake so mutum ya kyautata sunan da zai masa. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga gaida wani mara lafiya, ya ce la ba'asa tahurun insha Allah. Ya ce ma Annabi, a'a, wannan ciwo kan kaza da kaza ne. To wannan mutumi ko yamma bai kai ba, yamma da ka sani bai kai bai mutu. Nabi ya gwada wannan ciwo kafara ce, tsarki ne gare shi, gwada a'a, na abu kawai fitina ne da sharri. To wannan mutumi bai kai yamma ba. Ana hanya na yaƙin Tabuka, Annabi ya ce da sahabbai da yake an sani akwai wasu cikin munafukai sun bi Annabi yaƙin Tabuka. Annabi ya gaya musu, satahubbu laila rihun shadida, za a yi iska mai ƙarfin gaske a daren yau, fala yaqumanna ahadun, kada wani ya tashi tsaye, wa man kana lahu ba'irun falyaqil, wanda ke da raƙumi ya daure. Wasu suna nan suna cewa a kawai mutum ya dinga zama yana cewa kaza zai faru. Cikin dare suka tashi, wai su da su dan je su dan zaga, so suke su gane gaskiya Annabi. To ai waɗannan ba tsince su ba sai jikin wani dutse can, ba shi gari aka samu gawansu, suka yi watsi da su. Shine al-muhafazatu ala sunna. Da aka ce abu kaza, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke fatali suke watsi da umarnin Annabi, Allah ce su yi hattara. Yau zaka ga cin abu da hannun hagu ya zame wa mutane ɗabi'a, wanda ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha cewa Annabi yana amfani da hagu ne akan ƙazantattun abubuwa, share hanci, yin tsarki da gusar da duk abin da yake almustaqdarat, musamman wajen biredi da shayi, mutum na gutsura haka yana ka ɗauki lemo yana sha da biskit, yana haka yana haka. La ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu, shaytan yake cin abu da hannunsa na hagu. Wannan yana da tasiri wajen gurɓata rayuwar mutum. Yin amfani da hagu yana da tasiri wajen gurɓata rayuwar mutum. Wajibi ne mu kula. Kaga dai da yawa Annabi girman kai, fama rafa'aha ila fi, bai iya sake daga hannunsa ya je bakinsa ba. Yayi musulmi zai saka abu da hannunsa na hagu, hannun da kake shiga ban ɗaki da shi, kake tsarki da shi, yaushe zai zama abin da zaka dinga cin abu da shi? Wannan ya saba wa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cin abu da sha da miƙa abu da karɓan abu duka ana yi da mene? Da hannun dama. الخامس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Nabi alaihi salatu wassalam yake faɗa masa abbansa, wallahi ko ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya saba tsakanin fuskokinku. Akwai riwayar da ya gwada ya saba tsakanin zukatanku. Menene aula yukhalifanna Allahu baina wujuhikum?
Huwa tashwi'ul wajhi bi ta'wili khalqihi an mawdi'ihi bi ja'alihi mawdi' al-qafa. Idan an ce la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, shine a shawwa a fuskan mutum ta yadda za a maida nan ya koma ƙeye ƙeye dawo shine gaba, kaga magana ya lalace. Ko Allah ya saba tsakanin fuskokinku, ya maida gaba ya koma baya, baya ya koma gaba. Wanda abunda ake nufi da wannan hadisi shine ko ku daidaita saƙo ko Allah ya saba tsakanin fuskokinku, shine yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha wa ikhtilafil qulub, ya jefa gaba da ƙiyayya da saɓanin zukata a tsakaninku. Wanda malamai suke cewa hatta rarrabuwan kai da saɓani da ke tsakanin musulmai a yau yana da alaƙa da yadda sahun sallarsu yake. A zo na ji liman yana misali game da abin da ya shafi mene haɗa sahu. Wannan hadisi akwai maganganu mai yawan gaske a kansa wanda ya kamata mu yi tsokaci a kai. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, yana da muhadara mai kyau akan wannan mas'ala da yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ƙoƙari na ya ɗinke duk wata abin da za ta iya raba kan al'ummarsa. Wanda wannan shar'i a littafi ne na ɗalibinsa Salimul Ilali, shi ne sharhin wannan littafi na Riyadus Salihin cikin mujalladi 3, wanda na ga ya ambaci wani abu daga cikin abubuwan da na saurara na muhadara a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani akan wannan hadisi. Za mu dakata insha Allah. Da Allah kai mu sati mai zuwa za mu ɗora karatu daga kan wannan hadisi ɗin. Binda muka faɗe shi na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin.